Duk wanda kake yi ma mugun fata, to kamar kana ƙara mashi ma lafiya ne. Kamar wanda kake ma fatan ya mutu ne, shi ma kamar kana ƙara mashi yawan kwanaki ne. Saboda haka maganar cewa shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Malam Bala Tanimu Ashiru bai da lafiya, ga su ga Allah nan wanda ke da rayuwa yake da lafiya da rashin lafiya. So amma dai ina tabbatar maka Allah cikin hukuncin shi ya albarkaci wannan ɗan tahaliki da lafiya, kuma in Allah ya yarda zai dawo gida ba tare da ɓata lokaci ba da hutun shi ya ƙare wanda ya ɗauka.
Tun dama da farko sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta yi magana cewa zai yi hutu ne na makonni 2 don a duba lafiyarsa na wato duba lafiya. Kamar watakila shi yasa 'yan Najeriya suke ta yada jita-jita
Ba na tsammanin ka fahimci abin da mai magana da yawun shugaban ƙasa ya magana kan magana cewa wai zai yi hutu don a duba lafiyar shi. No, zai yi hutu daga nan kuma ya ga likita in buƙatar haka ta kama.
To amma kamar wannan fitar da shi shugaban ƙasan ya buƙatar ta taso haka?
To buƙata haka ba ta taso ba. Shugaban ƙasa ba abin da ya haɗa shi da magana ganin likita, ya je hutu kuma ya yi cikin hutun shi, kuma in hutun shi ya ƙare zai dawo.
Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yanzu haka muna tare da babban mataimaki na musamman ga shugaban Najeriya kan harkokin siyasa, Alhaji Ibrahim Kabir Masari, wanda ya gana da shugaban na Najeriya. To ranka ya gana taku ta kasance?
Amma nan Zaharaddin, ai ba maganan na gana ba, ka tuna ni ma'aikacin shi ne. So ya kira ni ya bani wani aiki na yin mashi, kuma ka san ya je ya hutu. So saboda haka ba maganan wai ganawa ba ce ba. Magana ce ta ma'aikaci da ko yaro da ubangidan shi. So na je in ga mai gida kuma na gan shi, mun yi magana da shi. Ya bani irin assignment ɗin da zai bani. Na kuma ba shi rahoto kan waɗansu ayyuka na can baya waɗanda ya sanya ni in yi mashi.
Ganin da kai masa a wannan Juma'a ɗin a kamar Birtaniya ne, daga baya kuka tafi Faransa tare, ya zo daidai lokacin. Ya wato ya zo daidai lokacin da a Najeriya ake ta raɗe raɗin cewa kamar ba shi lafiya, kamar ma jikin yayi zafi, kamar ya ka riske jikin nashi?
To ni wannan sakaci na abokan adawa na siyasa abin ma sai ta baka dariya. Kuma kamar yadda ka sani, duk wanda kake yi ma mugun fata, to kamar kana ƙara mashi ma lafiya ne. Kamar wanda kake ma fatan ya mutu ne, shi ma kamar kana ƙara mashi yawan kwanaki ne. A mutane sun manta ko kuma ruɗin adawa ya sa idan mutane ya rufe, an manta da hidiman nan duka gaba ɗaya Allah ke da ita, da lafiya da rashin lafiya, rai da mutuwa, arziki da babu. Babu wani mutum a duniya wanda yake iya ba kanshi duka. Malam Zahardin, da za ka tana shekara kusan 2 nan baya ko 3, babu irin sakacin da ba a yi ba su waɗannan dai mutanen wanda suke ta yi mashi fatan ya mutu. So har Allah ya raya shi, ya ba shi nasara, ya shiga zaɓe, aka yi mashi taron dangi da cikin gida da waje, kuma Allah ya ba shi nasara ya ci zaɓen fitar da gwani. Bayan an gama zaɓen fitar da gwani, Allah ya ƙara ba shi nasara, aka zo aka canza kuɗi saboda Tinubu. Aka zo aka kai, babu sakacin da ba a yi ba saboda Tinubun nan dai, amma da Allah dai, Allah nan dai ɗaya ne. Kuma shi in ya ce ya so ka ba ya kasance, duk duniya an sun taru ba su iya canzawa. Allah ya ba shi mulki, ya ci zaɓe. Saboda haka maganar cewa shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Malam Bala Tanimu Ashiru bai da lafiya, ga su ga Allah nan wanda ke da rayuwa yake da lafiya da rashin lafiya.
So amma dai ina tabbatar maka Allah cikin hukuncin shi ya albarkaci wannan ɗan taliki da lafiya, kuma in Allah ya yarda zai dawo gida ba tare da ɓata lokaci ba da hutun shi ya ƙare wanda ya ɗauka.
Tun dama da farko sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta yi magana cewa zai yi hutu ne na makonni 2 don a duba lafiyarsa na wato duba lafiya. Kamar watakila shi yasa 'yan Najeriya suke ta yada jita-jita
Ba na tsammanin ka fahimci abin da mai magana da yawun shugaban ƙasa ya magana kan magana cewa wai zai yi hutu don a duba lafiyar shi. No, zai yi hutu daga nan kuma ya ga likita in buƙatar haka ta kama. Ni ganin gaina nan da nake maka magana, wanda yake na yaro matashi, nakan je in ga likita.
To amma kamar wannan fitar da shi shugaban ƙasan ya buƙatar ta taso haka?
To buƙata haka ba ta taso ba. Shugaban ƙasa ba abin da ya haɗa shi da magana ganin likita, ya je hutu kuma ya yi cikin hutun shi, kuma in hutun shi ya ƙare zai dawo Najeriya.
Aka to wannan abu ya zo ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya suke ta maganar cewa farashin fetur ya ƙaru, kuma gwamnatin nan taku suke ta ɗorawa alhaki. Kamar kun sanar da shi koko ya nuna muku kun tattauna batun tsadar rayuwa da mutane suke ta kuka cewa a wannan makon baya nan farashin fetur haka ya ƙara ƙaruwa?
Wallahi cikin hukuncin Allah ne dai ni dai Ibrahim da ka sani kuma waɗanda suka sani sun sani na gaya mishi. So amma bayani kan me ya faru, ya aka ƙara, ka san ni ba ma'aikacin NNPC ba ne ba. Ban san dalilin su ba. Kuma su ya rage gare su su je su sami shugaban ƙasa su yi mashi bayani dalilin da yasa suka yi abin da suka yi. And ni ba ni da ikon in kira su in ce su yi mani bayani. Amma wanda ya ba su aikin, idan ya ga ya dace zai neme su, zai magana da su.
To yanzu da yadda ka ga lafiyar ta shugaba Tinubu da kuma irin jita-jitar da ake yadawa, kamar wani albishir za ka yi wa 'yan Najeriya dangane da sauyin da za su gani saboda shugaban nasu ya natsa, ya samu hutun sati 2, kuma ka ce yana cikin ƙoshin lafiya?
Da ƙarfin ikon Allah, Malam Bala Tanimu Ashiru, shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, kwamandan askarawan tarayyar Najeriya. And ba da ta lokacin da zai gama wannan hutu nashi satin gobe zai dawo Najeriya, kuma za a dawo da sabbin abubuwa insha Allah.
Su 'yan Najeriya da yunkurin sauye-sauye a gwamnatin shi shugaba Tinubu da ma jita-jitar da ake yadawa kan lafiyarsa, duka daidai mutane abin da ya fi damun su shine tsadar rayuwar da suke ciki da sauran abubuwa haka. Kamar wanda tabbaci fadar shugaban kasa ko kuma za ku iya baiwa 'yan Najeriya cewa ita wannan gwamnatin tana jin abin da 'yan Najeriya suke ciki kuma za su ga wani abu da ya bambanta da abin da kuka sha gaya musu a baya?
Wallahi wannan gaskiya ne. Duk wanda ya ce maka a Najeriya ko a duk duniya ma babu tsadar rayuwa, bai faɗi gaskiya ba. Akwai tsadar rayuwa ko ba Najeriya kaɗai ba, amma kowa kukan gidansu yake yi. Mu Najeriya muka sani, kuma ita muke yi ma fatan Ubangiji Allah ya fitar da mu daga cikin wannan tsadar rayuwa. Da ainihin ɗaya abun ma wanda ka sai ka manta baka faɗi ba, harkar tsaro. Don haka na yi imani kamar yadda Allah ya yi alkawarin in kun roƙe ni zan amsa muku. Wannan abin bisa ga ƙuduri da shi shugaban ƙasar tarayya na Najeriya yake da shi da tausayi da yake da shi ga ainihin 'yan Najeriya, in Allah da wannan abin zai zama tarihi.